Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka, shirin da ke nazari kan al'amuran da ke faruwa a nan Amurka. Kotun Kolin Amurka ta nuna alamun za ta yi watsi da ikirarin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ke yi cewa yana da cikakkiyar rigar kariya ga duk wata tuhuma da ake masa. Kamfanin ByteDance da ya mallaki TikTok ya sha alwashin shigar da ƙara kan dokar da ta haramta amfani da manhajar Amurka, yana mai kwatanta dokar a matsayin haramtacciya. Wata zanga-zanga da ɗalibai suka fara a Jami'ar Columbia da ke New York ta nuna adawa da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ta yaɗu zuwa wasu jami'o'in Amurka. Lamarin da ya sa 'yan sanda suka yi ta tarwatsa sansanonin da ɗalibai ke kafawa. To, Kotun Kolin Amurka ta nuna alamun za ta yi watsi da ikirarin da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ke yi cewa yana da cikakkiyar rigar kariya daga duk wata tuhuma da ake masa. A zaman da ta yi a ranar Alhamis, alƙalan kotun suna nuna alamun ikirarin da tsohon shugaban ke yi ba daidai ba ne. Sai dai akwai yiwuwar su rage yawan tuhume-tuhumen da yake fuskanta su kuma jinkirta shari'ar da ake tuhumar shi da laifin ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen 2020 da ya faɗi. Kotun Kolin za ta iya yanke hukuncin cewa ƙananan kotunan ƙasar su saurari shari'ar kan ko batun samun rigar kariya na buƙatar ƙarin cikakken bincike kafin a tuhumi shi Trump ɗin. Hakan kuma na nufin kusan zai yi wuya a kammala shari'ar kafin zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Nuwamba, inda ga dukkan alamu za a kara ne tsakanin Trump da shugaba Biden, wato idan batun ya koma hannun ƙananan kotunan ƙasar. Idan dai har Trump ya lashe wannan zaɓe, zai iya ba ma'aikatar shari'ar Amurka umarnin ta yi watsi da dukkan tuhume-tuhumen da ake masa. Kamfanin ByteDance da ya mallaki TikTok ya sha alwashin shigar da ƙara kan dokar da ta haramta amfani da manhajar ta TikTok a Amurka, yana mai kwatanta dokar a matsayin haramtacciya. A ranar Laraba, shugaba Biden ya rattaba hannu kan ƙudurin dokar bayan da kamfanin na ByteDance yake amincewa ya sayar da wani sashe na kamfanin. Sai dai akwai yiwuwar dokar za ta fuskanci ƙalubale, duba da cewa kamfanin na ByteDance ya ce zai maka gwamnatin Amurka a kotu, wani abu da ake ganin zai jinkirta aiwatar da dokar.
This is about our national security. This is not concerns about Americans using TikTok. This is about.
Ita dai Amurka ta nuna damuwa kan cewa manhajar ta TikTok, wacce ta shahara wajen yada bidiyoyi, za ta iya zama barazana ga tsaron Amurka, duba da cewa kamfanin na ByteDance mallakin China ne, wacce za ta iya neman kamfanin ya bata bayanan sama da Amurkawa miliyan 170 da ke amfani da manhajar, zargin da kamfanin na ByteDance ya musanta. Wata zanga-zanga da ɗalibai suka fara a Jami'ar Columbia da ke New York ta nuna adawa da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza ta yaɗu zuwa wasu jami'o'in Amurka. Lamarin da ya sa 'yan sanda suka riƙa tashin ɗalibai daga sansanonin zaman dirshan da suka kafa har ma da kama su. Ɗaliban kwalejoji sun gudanar da makamanciyar wannan zanga-zanga a wasu sassan ƙasar, inda nan ma 'yan sanda suka kama mutane da dama. Zanga-zanga ta baya-bayan nan ita ce wacce aka yi a ranar Alhamis a Jami'ar Princeton da ke jihar New Jersey, inda nan ma ɗalibai suka fara kafa sansanonin don yin zaman dirshan. Ko da yake 'yan sanda sun yi carab sun daƙile hakan kamar yadda rahotanni suka nuna. Ɗalibai a Jami'ar Harvard ma a jihar Massachusetts sun kafa sansanoni don yin zaman dirshan. To, ƙarshen shirin na Duniyar Amurka kenan, sunana Mahmud Lalo.